Kimanin yara maza da mata 2,440 ne waɗanda ba su yi makaranta ba ko waɗanda aka hidda daga makaranta da wuri suka samu horon ayyukan hannu daban-daban a nan Maraɗi a cikin shekaru 2 kacal, 2000 zuwa 2022. Ma'aikatar horas da ayyukan hannu FAFPA ce ta jihar Maradi ta ɗauki nauyin waɗannan yara don dai ta hana su watan gaririya saman tituna ko kuma zaman banza saboda ba su je makaranta ba ko kuma an hidda su daga makaranta. Bashar Abu Ali shine mai ba da shawara a ma'aikatar horas da ayyukan hannu ta jihar Maradi FAFPA.
Na farko, yara wanda kenan ba su lakwal ko ba su yi lakwal ba, wanda ke cikin gari ba su da abin yi. Objectif kin a yi kokowa da zaman banza da rashin aikin yi. Kalolin formation inda akwai apprentissage DL cikin kankanan lokaci, sati 2, sati 3 haka. Sannan akwai wasu formation wanda ake cema formation qualifiant, suna kai har wajen wata 6. Akwai abubuwan da ake cema les métiers porteurs, ayyukan hannu wanda ana sa ran in kun ƙare za ku samu madogara na farko. Kamar akwai aski, akwai peinture haka na cikin gida, akwai masu buga birgi, masu fabe haka. Aiki dai na hannu wanda ko da yaushe akwai buƙatar shi. Akwai yanzu kamar wanda za su koyan kanikanci, gyaran motoci, gyaran mota, gyaran wuta ta mota, wuta na gida, su duka wa'annan shekara biyu biyu suke yi. Suna koyan dubarori na zamani a wannan santurori. Kenan yaro ko da yake huta ya samu ƙurewa yadda ya kamata. Yaƙi da jahilci, in yara suka zo suka rubuta, muna tambayar su ka yi lakwal ko baka yi lakwal ba. Wanda ya yi lakwal sai mu rubuta niveau kin shi. Eske yaro ya iya rubuta, ya iya karanta, yau in ya samu aiki eske yana iya yin facture, eske yana iya wata correspondence ko yaya ce. Me shi ana yin shi har sai yara sun gane, sun iya rubuta, sun iya karantawa. Cikin yara wanda ma suka ƙare nan da shekara 2, 2022, akwai wa'anda yau zaman kansu suke. Wani ya yi aure, wani ya yi gida ciki, wani zaganin shi har da mota da iyali, yana tallafa ma 'yan uwan shi.
Usman Dali wani yaro ne mai shekaru 16 da ke koyon kira a santar artisanal na jihar Maradi. Yanzu dai yana koyon aiki, ya soma cin gajiyar koyon ayyukan hannu na kira da yake yi.
Ina koyon ƙira, ƙira ta zobuna, ta bracelet da wuƙaƙe. Aikin yana tafiya daidai, ya koya mini kuma na koya daidai. Aiki yana yi. Eh, ana samun kuɗaɗe. Kamar in mutum ya kawo ma gyaran zobe, in sude ne, in ka sude mai kana samun kuɗi. Muna samun ma kuɗi sai in tai in sayi ko takalmi ko kaya na ɓushu haka.
Duk da matsalolin rashin tallafi daga masu hannu da shuni da gwamnati da ma'aikatar horas da ayyukan hannu ke fuskanta, yanzu haka dai tana da kimanin yara 6,000 da suka aje buƙatar neman koyon ayyukan hannu a shekarar 2025 masu zuwa a ma'aikatu daban-daban na horas da ayyukan hannu da ke gundumomin jihar Maradi.